Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 har ma da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Aisha Aliyu Jafar ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai a agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan a agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa sojojin Isra'ila na ci gaba da kai manyan hare-hare birnin Tehran da ke Iran. Sudan ta Kudu ta ce sama da mutum 120 aka kashe a kusa da iyakar ƙasar da Sudan. A Najeriya, masana fannin makamashi sun yi gargaɗin samun hauhawar farashin man fetur da gas a ƙasar sakamakon yaƙin Amurka da Isra'ila kan Iran.
Tunda aka fara wannan yaƙin ma an ga shi ɗanyen man fetur ɗin farashin shi ya fara hawa har fiye da kashi 10 ma, wanda masana suke hasashen cewa idan har yaƙin nan ya ci gaba, gangan ɗanyen man fetur za ta kaiwa dala 100. 'Yan Najeriya dole ne su zama cikin shiri.
Har ila yau a Najeriya, hukumar yaƙi da cuta mai karya garkuwar jiki ta ƙasar ta ce ta shirya tsaf domin karɓar sabon maganin hana ɗaukar cutar.
Shi wannan sabon magani na allura wato Lenacapavir yana ɗaya daga cikin magungunan da muke kira PrEP, wato pre-exposure prophylaxis, wato magungunan da ake bayarwa saboda kare masu mu'amala da mai ɗauke da wannan cuta idan ya ƙara wani layer na kariya.
To akwai duk waɗannan da ma wasu rahotannin, amma da farko sai Badriya Tijjani Ƙara Rawi ta karanto mana labaran duniya.
Amurka da ƙasashe shida a Gabas ta Tsakiya sun fitar da sanarwar haɗin gwiwa wadda ke cewa hare-haren martani da Iran ke kaiwa babban hatsari ne da ke barazana ga zaman lafiyar yankin. Amurka da aminanta da suka hada da Kuwait da ƙasar Saudiya da Bahrain da Qatar da Jordan da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun bayyana kai hari kan farar hula a ƙasashen da basu ji ba basu gani ba da rashin imani.
The Saudis had taken steps to try to improve relations. I think
Wakilar BBC ta ce Saudiya ta yi ƙoƙarin gyara alaƙa tsakaninta da Iran, amma yanzu abin da ke faruwa zai sauya hakan, saboda Iran ta kai hari ba sansanin sojin Amurka kaɗai ba, har ma da wasu wuraren farar hula a yankin Gabas ta Tsakiya. Sanarwar da ta ƙara jaddada aniyar ƙasashen na hakkin kare kansu. A ɓangare guda kuma Iran in ta kai hare-hare Bahrain da Iraki da Jordan da Qatar, ana ga kuma wato an ga tashin hayaki a cibiyar lantarkin ƙasar Kuwait. Sojin Isra'ila sun sanar da ci gaba da kai manyan hare-hare birnin Tehran na Iran kan abin da suka kira gwamnatin 'yan ta'adda. Isra'ila ta kuma kai harin makaman roka Labanin kan mayaƙan Hezbollah wanda ke samun goyon bayan Iran.
The Lebanese armed group said it launched missiles and drones at the Israeli city of Haifa.
Sai dai wakilar BBC ta ce Hezbollah ta kai harin makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa birnin Haifa na wato Isra'ila a matsayin martani kan kisan jagoran addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei. Ita ma Amurka ta ci gaba da kai hare-haren birnin Tehran kwanaki 3 a jere. Kafar yada labaran Tasnim da hukumomin Iran ke tafiyarwa ta ba da rahoton kisan karin kwamandojin abokan gaba bakwai a lokacin da suke tsaka da ayyukan ta'addanci. Hare-haren da ake kaiwa jiragen ruwan dakon mai a mashigar Hormuz ya janyo tashin farashin mai da iskar gas a kasuwannin duniya. A jiya Lahadi an kai hari kan jiragen dakon mai uku, an kuma kai wani wato wani ƙarin biyu a yau Litinin, ɗaya a wata tankar mai da ke Oman inda rahotanni ke cewa an kashe ma'aikatan jirgin, sai kuma ɗaya da aka kai tashar ruwan Bahrain.
You've got this very narrow passageway where all of the really big Middle Eastern oil producers.
Wakilin BBC kenan yake karin bayani akan mashigar Hormuz, inda ya ce babbar mashiga ce mai manyan ƙasashe masu arzikin mai a Gabas ta Tsakiya kamar Qatar da Saudiya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ke amfani da ita wajen dakon mai ƙasashen duniya. Tuni dai farashin mai ya karu da kashi 8 yayin da gas ya tashi da kusan kashi 30 cikin 100. Shi kuwa kamfanin mai na Qatar Energy da shine jagaba a fitar da gas ɗin da aka tace ya sanar da dakatar da aiki. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙasashen Rasha da Ukraine sun ce suna son a koma teburin tattaunawa nan ba da jimawa ba domin kawo ƙarshen yaƙin da ke tsakaninsu.
A ranar Asabar an ba da rahotannin Moscow bata gamsu da matakan tattaunawar ba, to amma kuma yau Litinin mai magana da yawun fadar Kremlin Dmitry Peskov ya ce suna da aniyar ci gaba da batun. Shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ya ce yana fatan za a koma teburin sulhu da wato da aka tsara yi a cikin wannan makon, amma ya ce yana tunanin za a yi zaman ne a Turkiya ko kuma ƙasar Switzerland maimakon Abu Dhabi na Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa saboda faɗan da ake yi a Iran. Hukumomi a Sudan ta Kudu sun ce sama da mutum 120 aka kashe a yankin Ruweng da ke kusa da iyakar ƙasar da Sudan. Ministan yaɗa labaran ƙasar Michael Makuei Lueth ya ce 80 daga cikin mamatan farar hula ne da suka hada da mata da ƙananan yara. Sama da mutum 1,000 ne kuma suka tserewa mahallansu inda suka nemi mafaka a sansanin Majalisar Ɗinkin Duniya. Ƙungiyar likitocin ƙasa da ƙasa ta Medecins Sans Frontières ta ce ma'aikatanta 26 sun ɓata bayan makonnin da aka ɗauka ana gwabza faɗa a jihar Jonglei. A ɓangare guda kuma, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ya sha gargaɗin Sudan ta Kudu na cikin haɗarin komawa yaƙin basasa. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To a gaishe da Badriya Tijjani Kalarawi da labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda kuka ji a cikin labaran duniya, Amurka da ƙasashe shida na yankin Gulf sun fitar da sanarwar haɗin gwiwa da ke cewa hare-haren martani da Iran ke kaiwa babban hatsari ne da ke barazana ga zaman lafiyar Gabas Tsakiya. Amurka da aminanta da suka hada da Kuwait da Saudi Arabia da Bahrain da Qatar da Jordan da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun bayyana kai hari kan farar hula a ƙasashen da basu je basu gani ba a matsayin rashin hankali. Ga rahoton Amina Sahalu Ɗantata.
Sanarwar ta ƙara da cewa ƙasashen na sake jaddada 'yancinsu na kare kansu a wani abu da ke nuna bazuwar rikicin da Iran ke yi. An ba da rahotannin faruwar hare-hare a faɗin yankin, ciki har da ƙasar Bahrain da Iraki da Jordan da kuma Qatar. An ga hayaki yana tashi kusa da wata tashar wutar lantarki a Kuwait, yayin da Saudiya ta dakatar da wasu ayyuka ɗaya daga cikin manyan matatun mai na Gabas ta Tsakiya, Ras Tanura, bayan an kai mata hari. Faransa ta yi tayin taimakawa wajen kare ƙasashen yankin Gulf da Jordan. A wani ɓangare kuma, shugaban hukumar sa ido kan makamashin nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce yana nan kan matsayinsa na cewa babu wata cibiyar nukiliya ta Iran da hare-haren suka shafa. Da yake jawabi ga manema labarai a taron musamman na hukumar makamashin nukiliya ta duniya a Vienna, Rafael Grossi ya dage cewa babu wani abu makamancin harin soja da aka kai wa Iran a watan Yunin bara da ya faru. Kalaman nasa sun biyo bayan ikirarin da jakadan Iran a hukumar Reza Najafi ya yi cewa an kai hari kan cibiyar nukiliya ta Natanz a ranar Lahadi. Bai bayar da ƙarin bayani ba. Mr. Grossi ya sake nanata cewa dole ne Isra'ila, Amurka da Iran su koma tattaunawar diflomasiya tare da kai zuciya nesa.
Rahoton Amina Sahalu Ɗantata kenan. To har yanzu dai a kan batun yaƙin Isra'ila da Amurka da kuma Iran. Mambobin Harkar Islamiyya a Najeriya, wato IMN, da Ibrahim El-Zakzaki ke jagoranta sun gudanar da muzaharori a jihohi da dama na arewacin Najeriya bayan kisan jagoran musulunci na ƙasar Iran Ayatollah Ali Khamenei a cikin har-haren da Amurka da Isra'ila suka kai a ƙarshen mako. Ƙungiyar da ke da aƙida ta addini kusan iri ɗaya da ta Iran da kuma suke da alaƙa da juna ta tara jama'a magoya bayanta a jihohin Gombe da Neja da Kano da Bauchi da Yobe da kuma Sokoto. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da wasu gwamnatoci a yankin Afirka ke ci gaba da mayar da martani kan lamarin. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Gwamnatin Najeriya ta bayyana damuwa kan rikicin da ke karuwa a ƙasashen yankin Gulf, wato na yankin Gabas ta Tsakiya, wanda ta ce zai iya haifar da mummunan tasiri ga zaman lafiyar yankin da ma duniya baki ɗaya, inda ta yi kira da a kai zuciya nesa kuma kowa ya mayar da takobi kube. Cikin wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta fitar, ta yi kira ga dukkan ɓangarorin da su kwantar da hankali tare da kaucewa duk wani mataki da zai iya ƙara ta'azzara rikicin. Sanarwar ta kuma jaddada muhimmancin fifita tattaunawa da fahimtar juna fiye da faɗa da rikici, tare da bin ƙa'idojin da Majalisar Ɗinkin Duniya da yarjejeniyar Geneva suka shimfiɗa, musamman ma wajen mutunta ikon ƙasashe da martaba iyakokinsu.
Ƙungiyar Tarayyar Afirka ita ma ta yi irin wannan kira na mayar da takobi kube, inda ta nuna fargaban cewa faɗaɗa rikicin na iya rikidewa ya zama wata babbar barazana ga zaman lafiyan ƙasashen duniya, da babbar barazana wadda ba ta da misali ga samar da abinci da kuma makamashi, abinda zai iya shafar tattalin arziki da zamantakewar ɗan adam, musamman ma a Afirka, kamar yadda shugaban hukumar ta Tarayyar Afirka Mahmud Ali Yusuf ya sanar. Shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa shi ma ya yi irin wannan kira na jan hankali ga ɓangarorin biyu da su kai sukatu nesa. Ya yi kiran ne a cikin wata sanarwa zuwa ga Amurka da Isra'ila da kuma ƙasar Iran kan wannan rikici na yankin Gabas ta Tsakiya. Bugu da ƙari, shugaban ƙasar Chadi Muhammad Idrisa Debi Itno a jiya shi ma ya yi irin wannan kira ga ƙasar Iran da al'ummarta bayan kisan jagoran musulunci na ƙasar, abinda ya danganta da abun baƙin ciki. A ƙasar Burkina Faso, shugaban ƙasar Kaftan Ibrahim Traore ya yi Allah wadai da wannan hari da ya danganta da aikin ta'addanci, kamar yadda wata sanarwa a gidan talabijin na ƙasar ke cewa.
Le chef de l'État dénonce une atteinte à la souveraineté d'un État et met en garde Washington et Israël contre toute escalade.
Shugaban ƙasar ya yi Allah wadai da kai hari ga ƙasar da ke da 'yancin kanta, kuma ya yi kira ga Amurka da Isra'ila kan dukkan wani abu da zai iya faruwa a cikin wannan lamari. Ganin abin da ke faruwa, ƙasar Burkina Faso za ta tura da rundunonin mayaka biyu a ƙasar Iran, ta kuma rufe ofishin jakadancin ƙasar Amurka a ƙasar Burkina Faso, tare da yin kira ga jakadan ƙasar Burkina Faso a Amurka da ya dawo gida domin tattaunawa. Shugaban ƙasar ta Burkina Faso na nuna goyon bayan shi ga al'ummar ƙasar Iran tare da yin kira da a darata dokokin ƙasa da ƙasa domin zaman lafiya ya dawwama a cikin ƙasashen duniya. A yankin gabashin nahiyar Afirka ma, ƙasar Sudan da ƙasar Kenya sun yi Allah wadai da faro wannan lamari. Abdou Halilou, sashen Hausa BBC daga Abuja, Najeriya.
To masana a fannin makamashi a Najeriya sun yi gargaɗin cewa za a iya samun hauhawar farashin man fetur da iskar gas a ƙasar bayan da farashin ɗanyen mai ya tashi da kashi 10% sakamakon yaƙin Amurka da Isra'ila akan Iran. Masana na ganin duk da dai hauhawar farashin ɗanyen man zai iya bunƙasa kuɗaɗen shigar Najeriya, amma hakan zai shafi farashin litar mai a ƙasar, wanda kuma zai shafi fannoni da dama kamar sufuri da kayan masarufi. Farfesa Ahmad Adamu masanin tattalin arzikin man fetur da iskar gas ne a Najeriya, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi min.
Ana iya sa ran cewa shi farashin ɗanyen man fetur a kasuwar duniya zai yi sama, a ganin cewa ita Iran babbar ƙasa ce wanda take ita ce ta huɗu a masu yawan adadin man fetur, kuma ita ke samar da kusan kashi 10% na man fetur a duniya na ɗanyen man fetur, kuma ita ce tana daga cikin ƙasashen da suke samar da ɗanyen man fetur mai araha, wanda yanzu idan ta tsagaita ko ta daina samar da shi man fetur ɗin, zai iya kawo ƙarancin man fetur da zai sa shi ɗanyen man fetur ɗin ya ƙara tsada a kasuwar duniya, wanda tunda aka fara wannan yaƙin ma an ga shi ɗanyen man fetur ɗin farashin shi ya fara hawa har fiye da kashi 10 ma, wanda yanzu haka muna maganan shi wannan Brent crude oil har ya kai kamar dala 80 ko fiye da haka, wanda masana suke hasashen cewa idan har yaƙin nan ya ci gaba, dan shi gangan ɗanyen man fetur za ta kaiwa dala 100.
To kamar ta yaya yaƙin da ake yi a Gabas ta Tsakiya zai shafi farashin mai a Najeriya, ganin cewa Najeriya tana haƙo nata man sannan tana tacewa ma a cikin gida?
Ai shi ɗanyen man fetur ko a cikin gida kake samar da shi ko a bayan gidanka kake samar da shi, farashin shi yana daidaituwa ne da farashin duniya. Ko da a Najeriya ne muke samar da ɗanyen man fetur kuma ba a yaƙi a Najeriya, kuma ɗan Najeriya za mu saida ma shi ɗanyen man fetur ɗin, za mu saida shi ne a daidai farashin duniya. Kamar yadda za a saida shi a Amurka, haka za a saida shi a nan cikin gida Najeriya. Sannan kuma wurin saida ma shi, musamman ma matatan man da muke da su a nan Najeriya, da wurin saida musu ɗanyen man fetur ɗin ya yi tsada, to su ma matatan man fetur ɗin za su ringa saida tataccen man fetur da tsada. So wannan na nufin kenan za a ringa sayan man fetur da tsada a gidajen mai. So wannan yaƙin zai iya sa 'yan Najeriya yanzu su sayi man fetur da tsada a gidajen mai.
To ana iya hasashen kamar tashin farashin zai iya kaiwa kamar nawa kenan a Najeriya?
Ya danganta da inda ya tsaya. Idan har gangan ɗanyen man fetur ya kai dala 100.
Kowace ganga, to za a iya sai da man fetur a gidajen mai har ₦1,000 ko ma fiye da haka. Amma ita gwamnatin Najeriya ita a wurinta za ta samu kuɗin shiga, saboda abin son ji ne a ga cewa farashin ɗanyen man fetur ya kai $100 ko ma fiye da haka ga Najeriya dai, saboda kuɗin shiganta zai ƙaru, yawan dalolin da take ansa zai ƙaru, kuma idan ta anshi dala da yawa za ta iya kare darajar naira, idan naira kuma ta haɓaka hawan farashi kuma zai yi ƙasa. So amma kuma a wani hannun kuma shi tsadar shi ɗanyen man fetur ɗin zai iya sa kuma farashi su yi sama, ganin cewa shi man fetur a gidajen mai zai yi tsada.
To kamar ta yaya hukumomin za su ga an rage tasirin wannan, musamman yadda zai kare akan talakawa da zai sa farashin mai ya tsada?
Ai yanzu ba abin da gwamnati za ta iya yi yanzu, ganin cewa ita kasuwa a buɗe take kuma kasuwa cike take yin halinta. So kuma tun da dama akwai lokutan da shi farashin man fetur ɗanyen man fetur ɗin ya yi ƙasa, 'yan Najeriya suka dinga sayan man fetur da arha. So yanzu ma haka kasuwa ta iya juyawa. So ba abin da gwamnati za ta iya yi, 'yan Najeriya dole ne su zama cikin shiri su anshi duk wani yanayi da hali da kasuwa ta gwada.
Farfesa Ahmad Adamu kenan, masanin tattalin arzikin man fetur da iskar gas a Najeriya. To yanzu ƙarfe 3 ne da minti 16 a Najeriya da Nijar. Aisha Aliyu Jafar ke gabatar muku da wannan shirin daga sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin zamu je Sudan, amma yanzu bari mu koma Najeriya, inda hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa mai zaman kanta ta ICPC ta ce ta gano wasu na'urori da take zargin za a iya amfani da su wajen sauraron hirarrakin mutane ta wayar salula a gidan tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El Rufa'i da ke Abuja. Wasu rahotanni sun ce hukumar ta gudanar da bincike a gidan 'yan Rufa'in bayan samun izinin kotu a ranar 19 ga watan Fabrairun 2026, inda ta gano waɗannan na'urorin da kuma wasu takardun bayanan sirri. To sai dai iyalin tsohon gwamnan sun yi fatali da wannan zargin a zaman ƙage. Ga ƙarin bayani a rahoton Muslim Muhammad Yusuf.
Kafofin yaɗa labarai a Najeriya sun ruwaito cewa bayan da hukumar ta ICPC ta shigar da buƙatar ta a gaban babbar kotun birnin tarayya da ke Abuja ne ta gudanar da bincike a gidan 'yan Rufa'in na kan titin Mambila a Aso Drive da ke yankin Asokoro Abuja, inda aka gudanar da binciken a gaban mai ɗakin sa Hadiza Isma da kuma ɗansa Muhammad. Hukumar ta ce abubuwan da ta gano a gidan 'yan Rufa'in barazana ce ga tsaron Najeriya, kuma hakan na daga cikin binciken zarge-zargen da ake masa. ICPC ta ce ta samu izinin aiwatar da wannan bincike daga wata kotun majistare da ke Buhari a birnin tarayyar ƙasar. Ta ƙara da cewa tana da hurumin ci gaba da tsare 'yan Rufa'in har na tsawon kwanaki 14 ne, wanda wa'adin zai ƙare a wannan sati. Hukumar ta musanta zarge-zargen cewa tana ci gaba da tsare shi ne ba bisa ƙa'ida ba, inda ta ce ta bi dukkan matakan da suka kamata wajen gayyatar tsohon gwamnan, kuma hakan na da nasaba da wasu ƙorafe-ƙorafen cin hanci da aka shigar game da shi. ICPC ta kuma buƙaci babbar kotun birnin tarayyar da ta yi watsi da ƙarar da El Rufa'i ya shigar na ƙalubalantar ci gaba da tsare shi da take. Daga cikin takardun da ICPC ta gabatarwa kotu sun hada da na zarge-zargen batan dabo da wasu kuɗi kimanin euro miliyan 1.4 suka yi, da kuma fitar da wasu kuɗaɗe da ake zargin an yi ba bisa ka'ida ba da suka kai kimanin naira biliyan 2.1 daga asusun gwamnatin jihar Kaduna, da kuma wasu naira miliyan 428 da aka tura su zuwa wasu asusu daban-daban. ICPC ta ce tuni ɗaya daga cikin masu taimakawa 'yan Rufa'i da ake zarginsa da hannu a waɗannan zarge-zarge ya tsere daga Najeriya. Hukumar ta kuma ce 'yan Rufa'i ya ƙi ba su haɗin kan da ya kamata a binciken da suke gudanarwa, kuma ya ƙi ba da izinin duba kayayyakin da aka gano a gidansa. Sai dai kuma tuni iyalan Malam Nasiru El Rufa'in suka musanta wannan ikirari na hukumar ta ICPC. A cikin wata sanarwa da suka fitar ɗauke da sa hannun ɗansa Muhammad Bello El Rufa'i, iyalan sun bayyana cewa wannan ikirari ba gaskiya ba ne, kuma wani yunkuri ne na amfani da kafafen watsa labarai don yaɗa wata manufa ba tare da la'akari da doka ba. Sun jaddada cewa Malam Nasiru El Rufa'i yana da 'yancin yin shiru a ƙarƙashin kundin tsarin mulkin Najeriya. Kana rashin amsa tambayoyi ba shi ke nuna cewa mutum na da laifi ba. Iyalan sun ce abin da aka samu a yayin binciken wasu tsaffin wayoyi ne da kwamfutoci da na'urorin ajiyar bayanai, ba wai na'urorin sauraron waya ba. Sanarwar ta ƙara da cewa iyalan za su bi duk hanyoyin shari'a da suka dace wajen ƙalubalantar wannan bincike. Tuni dama 'yan Rufa'i ya shigar da ƙara a gaban kotu inda ya kirarin cewa bincikar gidan nasa ya saba da doka. Sai dai kuma ICPC ta buƙaci a yi watsi da wannan buƙata domin a bata dama ta ci gaba da bincikenta yadda ya kamata.
To an gaida Muslim Muhammad Yusuf, sabon ma'aikacinmu na wucin gadi, da wannan rahoton.
To har ila yau a Najeriya, amma yanzu a fannin kiwon lafiya, inda hukumar yaƙi da cuta mai karya garkuwar jiki ta Najeriya ta sanar da cewa ƙasar za ta karɓi maganin hana ɗaukar cutar, wato lenacapavir. A baya dai maganin daƙile cutar ƙwayoyi ne da ake sha, amma yanzu an samu allurar cutar da za ta riƙa kare mutum daga kamuwa da ita har na tsawon watanni 6. Dr. Bashir Usman shine shugaban hukumar yaƙi da cutar HIV na jihar Kano waɗanda suke cikin shirin karɓar maganin, kuma ya yi wa Zahraddeen Lawan ƙarin bayani.
Shi wannan sabon magani na allura wato Lenacapavir yana ɗaya daga cikin magunguna da muke kira PrEP, wato pre-exposure prophylaxis, wato magungunan da ake bayarwa saboda kare masu ma'amala da ɗauke da wannan cuta, maybe ma'aurata wanda ɗaya daga ciki da cutar, ɗaya baya da shi. Su ana ba su wannan magani don ya ƙara wani layer na kariya. Kuma wayannan magunguna an daɗe amfani da su, amma yawanci ƙwayoyi ne wanda suna da wahalar sha, wanda su ma kullum ake shan su. So kaga cewa ana samun matsala ta compliance, wato mutane suna dan ana samun tasgaro wajen abin nan.
Ba sa mutane ba sa bin ka'idojin kenan.
Saboda wani lokaci mutum sai shagala, sai kuma a samu matsala, sai ga mutum ya ɗauki wannan cutar. Amma kuma bincike yana cewar shi yasa ga ma yanzu ba a maganar allura kafin ma cutar, saboda an gano cewa idan ana ba su wannan magunguna yana hana ɗaukar wannan cuta in suna duk da suna ma'amala.
Wannan rigakafi allura ce kenan, ba wasu ƙwayoyi ba ne haka?
Ba rigakafi ba ne, magani ne. So amma yanzu wannan shilan kafa allura ce. Su akwai magunguna da muke tana yanzu ma akwai su. Kwanan ma muna jiran 9,000 da za a kawo mana a nan jihar. Ka san rigakafi na allura ce ake yi sau ɗaya ko sau biyu a shekara ko wani abu. A'a, shi wannan ana yin sa ne don ƙara samun kariya, amma ba wai rigakafi ba ne na dindindin kamar yadda muka saba. Allura da in aka yi ta za ta daɗe a jikin mutum tana aiki har wata 6.
Amma kamar wancan gwaji da aka yi aka tabbatar da wannan allurar misali, menene ƙarin bayani akan ingancin wannan allura?
Wannan magani idan aka yi shi sai an yi abin da ke trial. So kama a Najeriya mu NAFDAC ne suke da wannan hurumin. Kaga duk da cewar wannan maganin ana amfani da shi a America shekara wajen 4 ko 5, amma mu Najeriya sai muka yi, ko ni ne nan jihar Kano lokacin da aka zo farkon shekara 2 da suka zo suka same ni, sai nace suna da NAFDAC registration, suka ce a har yanzu. Nace to ni a jihar Kano ba za mu yi amfani da shi ba sai NAFDAC ta ba mu registration. To shi yasa ga sun rubuta yau sun ce NAFDAC ta ba da damar a yi amfani da shi a Najeriya. Saboda haka kaga cewar yanzu muna da dama a jihar Kano, saboda jihar Kano tana ɗaya daga cikin jihohin da aka zaɓa, jihohi 10 da za a fara amfani da wannan maganin, saboda magani yana da tsada.
Yaushe za ku fara amfani da shi ko a nan Kano?
Eh, as soon as suka kawo shi, dama already muna ga muna da magungunan da muke bayarwa, dama already muna da su, kamar na ga ma kwanan ma za a kama 9,000. To shi wannan magani yana da tsada ne da. To sai da gwamnatin Najeriya ta je da samu gwamnatin Amerika aka rago shi, ina jin daga dala wajen 300 ya koma yanzu dala 40. So gwamnatin Najeriya ce kuma ta saya, ba wai wata ƙungiya wacce ta bata a cikin kuɗin take aka yi budgeting, gwamnati za ta saya sannan ta ba jihohin mu. Sannan to idan muka fara amfani da shi za mu rinka lura, mu rinka ganin me yake faruwa. Ba wai kawai za mu ba da maganin ba ne haka rududu. Dole sai mun ba da shi mu gani ko akwai wani matsala, ko akwai wani ko baya aiki, ko mutum ne suka ɗauki cutar ma wanda suke shan maganin. Duk wannan sai mun tsaya mun yi bincike so da mu tabbatar cewa wannan maganin baya ba zai mana matsala a jihar Kano ba, kuma yana taimakawa wajen daƙile wannan cuta.
Amma kamar ga wanda ba shi da ita kuma ya ga wata yana so, za su iya aure shi ma a dora shi akan wannan magani?
Shine kamar yadda na gaya ma, ai shi sa muka kawo wannan dokar ta gwaji kafin aure. Wato muna yi ne don mu tabbatar da cewar ma'aurata idan suna so su yi aure akwai tsarin da su bi. Shi ma wannan magani ɗaya daga ciki. Akwai abubuwan da za a yi wa shi mai cutar, akwai wanda za a yi mara cutar. Sai an yi bincike, ba wai kawai da ka za a yi auren ba. Dole akwai gwaje-gwaje da za a yi, a duba lafiyar su, a duba ƙarfin cutar a jikin mai ɗauke da cutar, a ga kuma wanda magani yake sha kuma ya shirya zai sha. Ka gane, duk sai an yi wannan. Kuma wannan ci gaba ne aka samu don zai rage yawan lokacin da mutum zai sha magani. Kuma kaga sau biyu a shekara kawai za a mai allura, in yi na ɗaya sannan yi na biyu. So insha Allah kuma ya kawo, kuma kamar yadda gaya ma dama hukumar ta kasa muna aiki hannu da hannu, kuma mun san abin da ke ciki. Ko da sabon mun magana da DG din, mun yi magana da ita, ta mana bayani cewar gashi gashi.
Dr. Bashir Usman kenan, shugaban hukumar yaƙi da cuta mai karya garkuwar jiki ta HIV a jihar Kano, Najeriya. To daga fannin kiwon lafiya a Najeriya sai kuma na tsaro, inda 'yan bindiga ke ci gaba da kwarara a ƙauyuka da dama na jihar Bauchi da ke arewa maso gabashin ƙasar, inda suka addabi garuruwa da ƙauyuka kamar da ƙauyukan ƙaramar hukumar Alƙaleri. Hakan dai ya tilastawa dubban mutane tserewa daga garuruwansu domin neman mafaka. Gwamnan jihar Bauchin Bala Muhammad, wanda ya bayyana lamarin da mai munin gaske, ya kai ziyara fadar shugaban ƙasar domin neman ɗauki. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Tururuwar da 'yan bindigar ke yi suna ƙara mamaye garuruwa da dama na jihar ta Bauchi na ci gaba da jefa dubban al'ummar cikin tashin hankali, har ta kai da dama sun soma gudun hijira zuwa wasu wurare na daban, ciki har da Mansur da Yalau da Futuk da Duguri da Gwana da sauransu a ƙaramar hukumar Alƙaleri. Ga abin da ɗaya daga mazauna garuruwan da shi ma ke hanyar fita gari ya shaida min.
Babu zaman lafiya, babu kwanciyar hankali. Ƙauyuka da dama sosai wanda sun ƙauro.
Kamar su waɗannan 'yan bindigar me suke yi?
Za su ɗauki mutum, wani ma halinsa bai da daman ya biya wannan kuɗin. Sun ɗauke ka, sun yanka ma miliyan 5, baka da miliyan 2, ya da ka yi? Sai dai su yanka maka kuɗi. Yanzu haka akwai wasu yara mata a hannunsu 'yan cikin digar ne, to har yanzu ba wata labari daga fitowarsu, har yanzu sun kusa sati 3 a hannunsu.
Kamar wani hali jama'a suke ciki yanzu?
Hali kan ma na rashin daɗi sosai ake ciki gaskiya, dan babu daɗi. Ka kabar noman ka, kabar dabbobin ka, kabar inda ka saba zama. Kasuwancin ka ya wargaje, ka zo garin mutane ka zanna. Kuɗi bare shigo maka ba sai dai fita, baka da sana'a yi a wannan garin, ya za ka yi?
Wannan halin taɓarɓarewar tsaro ya sa gwamnan jihar Bala Muhammad ya niƙi gari zuwa fadar shugaban Najeriya, inda ya samu ganawa da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu akan wannan matsala ta tsaro a jiharsa da ya ce tana neman gagarar kundila.
Well, I came here on behalf of the people and government of Bauchi State to see His Excellency Mr. President pertaining to what I know.
Na zo nan ne a madadin gwamnati da al'ummar jihar Bauchi domin in gana da mai girma shugaban ƙasa akan labarin da na san kowa ya san da shi a kafafen watsa labaran Najeriya. Matsalar tsaro ta addabi ƙaramar hukumar Alkaleri a jihar Bauchi, inda wasu 'yan bindiga da ke fitowa daga dajin Madam suka mamaye ƙauyuka da dama suna kaiwa mutane hari. Jami'an tsaro sun yi gama da su, sai dai ga dukkan alamu sun fi ƙarfinmu da jami'an tsaro, kuma lamarin na ci gaba da matuƙar taɓarɓarewa.
The security agencies and all of us are overwhelmed, and the situation is escalating to a level where it will become a big humanitarian crisis.
Kazalika, gwamnan jihar Bauchin ya ce duk da ana cikin wata mai alfarma da musulmi ke azumi, amma dubban maharan na ci gaba da kai farmaki ga mutane, kuma tilasta sa ya yanke wannan shawara.
Out of fear and paranoia, most of the inhabitants are running to other states and other.
Sakamakon tashi hankali da fargaba, galibin mazauna ƙauyukan sun yi gudun hijira a wannan lokaci na azumi zuwa ƙananan hukumomi makwabta. Wannan ne dalilin ziyarar domin neman tallafinsa.
Sought for special presidential intervention.
Hasali ma dai gwamnan jihar Bauchin ya ce ganawarsa da shugaban Najeriya ta yi alfanu, domin ya ba jami'an tsaro umarnin ɗaukar mataki nan take. Matsalar tsaro na ƙara addabar jihohin arewacin Najeriya, inda jihohin da suka hada da Zamfara da Sokoto da Katsina da Kebbi da Neja da Bauchi da sauransu a yanzu suna fuskantar tarin hare-hare fiye da shekarun baya, duk da matakin da gwamnatin ƙasar ke cewa tana ɗauka. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To rahotanni daga Sudan na cewa sojojin ƙasar sun daƙile wani harin jirgi mara matuki kan birnin El Obeid, babban birnin jihar North Kordofan. Na'urorin kare sararin samaniya na sojoji ne suka kakkaɓo jirgin kafin ya kaddamar da hari da makami mai linzami. Wannan hari na baya-bayan nan na zuwa ne kwanaki kalilan bayan wani harin jirgi mara matuki da ya hallaka mutum tara da jikkata gwammai da kuma lalata wasu gidajen ajiyar kayayyaki da wata cibiyar samar da man fetur. Ga rahoton Amina Sahalu Ɗantata.
Harin jirgi maras matuƙi na ranar Litinin ya nuna ƙaruwar tashin hankali cikin sauri a El Obeid, wani birni da rundunar RSF ke ƙoƙarin yi wa ƙofar rago. Rundunar RSF, wadda ke cikin gwagwarmayar ƙwatar iko tsawon shekaru 3 da sojojin Sudan, ta ƙara yawan kai hare-hare ta sama a cikin 'yan makonnin nan, inda take farwa kayayyakin more rayuwa na fararen hula. A ranar Asabar an kashe mutum tara lokacin da wani jirgi maras matuƙi ya auka babbar kasuwar birnin, yayin da mazauna yankin ke duba ɓarnar da ta faru a wani hari da farko. Duk ɓangarorin biyu na ƙara dogaro da jirage maras matuƙi yayin da faɗa ke daɗa ƙamari a faɗin yankin Kordofan, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutane sama da 100,000 ne suka tsere daga matsugunansu a can cikin watanni 3 kacal.
To a gaida Amina Sahalu Ɗantata da wannan rahoto. To ma sauraro, ga maimacin kanun labaran. Tun a farko kun ji cewa sojojin Isra'ila na ci gaba da kai manyan hare-hare birnin Tehran da ke Iran. Kun kuma ji cewa Sudan ta Kudu ta ce sama da mutum 120 aka kashe a kusa da iyakar ƙasar da Sudan. To idan ku leƙa shafinmu na intanet bbchausa.com, babban labarinmu na shafinmu na kai tsaye na cewa Iran ta ce ta kai hari ofishin Netanyahu. Akwai kuma labarin da ke cewa mai ƙasashen Afirka suka ce kan yaƙin Iran da Amurka da Isra'ila.
To ba sauraro duka-duka da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu a madadin Abdu Halilu da ya tsara mana shiri, sai Fitarul Muhammad da ya haɗa mana sauti. Ni Aisha Aliyu Jafar da na gabatar ke muku sallama daga sashen Hausa na BBC.